Ko ka ji wata magana mun yi, wato birgima hankaka ce ta cikin gida muke magana. Sai ka san inda aka kwana da inda aka tashi, ya zama ka san abu, ka san daga inda kake, ka san a inda kake, ka san inda kake hari. To shi sa wannan al'amari yake. Kun ji ƙarar waya ta Sheikh Malam Abdullahi ce, masoyin mu kuma kadimin mu, ya kadimi hibbi ko eh dan mantawa yi. Kaga gobe ai zai zo sai sa ta. Ni tun daga gida nake hawa dan jirgin nan. Wallahi tun kafin in taho daga gida kawai son sa ta a jirgi, in ma ka bugo bana nan babu kawai, saboda abin da zan yi shine aiki na. Ka kiyaye aikinka. Shi mai aiki yake kiyaye aikinsa. Ka san aikinka, ka san mutuncin aikinka, sai a mutunta ka aikinka. Amma idan baka san kanka ba, baka san aikinka ba, dan an wulakanta ka, to ka zargi gowa, zargi kanka. Mu yanzu abin da muke kaddara a cikin studio muke kawai. A studio ne ma talabijin ce kai tsaye, ta fi CNN mu a gurinmu, domin CNN ka kuna kwan talabijin sai yadda wutar ba a Najeriya kake ba, kuma a rediyo muke. Shi yasa ka ji kullum lokaci mu taɓa addini, taɓa rayuwa. Haka islamu wal hayat kenan, musulunci da rayuwa. Kuma matasa suna ba mu goyon baya ƙwarai da gaske, duk sun saba. Ko ƙananan yara an muna tsare-tsaren maulidi shiru suke yi, saboda sun sani mu sadakin mu in ka gayyato mu gurin maulidi ka yi shiru. Kaga kai babba ne ko da shekaru ko da ilimi, kai ka dinga surutu. Ai da yawa muna zuwa irin guraren waɗannan, ya kamata mu faɗa saboda me yin ya daina ma, ko da ba mu za mu zo gurin ba, ko ba haka ba? Ana faɗin annabi ana tabawa ana hayaniya. To ka gayyato mutane kuma kana hayaniya, ka ki saurara ka ji me fa'idar taron? Ba shi da wata fa'ida. Sahabban annabi in su zauna kullum muna faɗa wancan kalma, ka annama ala ru'usihim at-tayr, ko ka annahum ala ru'usihim at-tayr, kai ka ci tsuntsaye ne a kansu. To mun gode wa Allah. Shehu Nazifi yake cewa ba wanda ya rabauta da irin rabon ku wallahi, saboda ɗaukaka. Duk inda mai riko da auradin nan yaje, wallahi ko ba malami ba ne sai ya dinga alaga bata malam, ya ustaz, ya malam, ya shehi, duk ba sai ka ji title din kenan, saboda mutane sun ga hasken abin ne. In dai kana wannan, ko a cikin sojoji, ko a cikin immigration, ko a cikin 'yan sanda, ko a cikin likitoci, ko a cikin wasu ɗaifa, wanda ya riƙe wannan tafarki da kyau sai ya zama na halittar ce take girmama shi, saboda ya girmama abin girmamawa shine manzo Allah. Tun ba a ce dan ɗariƙar da kuma ya samu promotion, ya yi al'azkaru tarbiyya mai cikakken izini ba, mai ingantaccen izini. Dan harkar azkaru tarbiyya an yi bayan ta, ita ma sai an yi takasisi. Mai ingantaccen izini, ba ta yan kafu kafu ba, ba azkaru tarbiyya ta yan kafu kafu da su koya ma barna, su koya ma sabo. Azkaru tarbiyya ƙara sanin girman Allah ake. Hadisin nan da yake cewa al-isanu an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ita ke nuna ma, ta nuna ma kullu shay'in halikun illa wajahu. Abinda azkaru tarbiyya tuna, wato ya zama na an shafe ka, abin take nuna. Sannan sai girman manzan Allah. Ba sirrin ziyara ne, wa ake gaisarwa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shi yake ba? Ma'ana mukhadaba kake da sayyidina Rasulullahi. Sannan ni idan ma ka ce ga wani mutum batija ne dan faira, wai ya ɗauko tafiyar zagin sahabbai, ai kwata kwata bai kamo hanyar ba. Hanyar ba ɗaya bace, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Domin dan faira na gaske, almajirin Shehu Ibrahim, a sirrin ziyara bayan an gaida sayyidina Rasulullahi, kullun sai ka gaida sayyidina Abubakar. To wanda aka baka ladabi, aka ladabtar da kai a gaban sayyidina Abubakar, kullun sai ka gaida sayyidina Abubakar. To me ka bakan magana ga jarumin sayyidina Abubakar? Kai da aka dora maka cewa lallai ka dinga gaisar da sayyidina Abubakar a kullum bayan ka gaida sayyidul wujudi. Daga nan sai a ce to kuma kullum sai ka gaida sayyidina Umaru. Ko ba ba shi sirri ziyara? Kullum sai ka gaida sayyidina Usmanu, kullum sai ka gaida sayyidina Aliyu. Saboda haka wanda suke adawa da sayyidina Aliyu sun hallaka, wanda suke adawa da sayyidina Abubakar da mata sun hallaka. Ashe mu ne masu arzikin gaba ɗaya. Sannan ka gaisar da sahabban manzon Allah kafatan, ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai an fara gaisar da ahlu badarin, sai ka gaida sahabu badarin, sannan ka gaisar da sahabban manzon Allah kwata, sannan ka gaisar da ahli baiti Rasulullahi, sannan ka gaisar da Shehu Tijjani da halifofinsa, sannan ka gaisar da shahannai min kafin ila kafin. Wa yake da arziki irin wannan? Mu ba ma adawa da kowa, ba ma adawa da kowa. Shi sa an kaga matashi ya ɗauko Zumbure zumburan baki ba ta cikin mu ya fito ba, ko bai fahimci yadda hanyar take ba. Sa nake a cikin karɓar ɗariƙa sai an ce ku zauna lafiya da iyayenka. Sai ba an gaya ma haka, in mace ta zauna lafiya da mijinta bayan magana iyayenta. Saboda haka mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Yace ba a baiwa kudubai irin abin da aka baku ba saboda darajar jagoran ku Shehu Tijjani Abul Abbasi.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Na ce ya ce in ne muku horo ku gode wa Allah, alaikum bi shukrillahi fi kulli lahzatin, shine baitin ƙarshe a wannan fasali. Alaikum bi shukrillahi fi kulli lahzatin ala ni'amin fadal wa ammar wa khassati, shine ƙarshe ce alaikum bi shukrillahi, ina horon ku da ku gode wa Allah, ku shiga da gode wa Allah. Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah. Allah mun gode. La in shakartum la azidannakum. Allah mun gode, ƙara mana. Alaikum bi shukrillah fi kulli lahawa, a cikin dukkanin abin da yake ƙasa da sakan ɗin agogo, ka dinga gode wa Allah, ka dinga tuna ni'imar Allah. Dan girman Allah ka daina tunanin baka da kuɗi, ka daina tunanin baka da kaza, baka da kaza. Allah ya yi ma komai. Sai dai was'alullaha min fadlihi wa nas'aluhu al-mazida min fadlihi wa karamihi. Falala Allah mai faɗi shi, ka dinga neman ƙari, amma kar ka dinga fishi. Hukuncin Allah, gode wa Allah. Ala ni amin, a bisa ni'imomin nan da fabot suka kwaranyo, suka yo ambaliya, wa ammat suka game komai, faiduhu kad amma hatta nalahu kullul anami, qad sara barran wa bahran bayna hayawanin wa jami, fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami. San mun shiga mimiya ta Shehu Tijjani bin Usman.
Radiyallahu anhu.
Zaki hanya ka ɗaya baka waige, zaki hanyarsa ɗaya baya waige, kuma zaki baya cin mushi.
Gaskiya.
In an yi Shehu Tijjani bin Usman irin wannan kirari, abinda muke so in dai ka amsa kiran kai kana onda irin waɗannan manyan sabon Shehu Ibrahim, duk inda ka je kar a yi rigima da kai akan limanci, kar a yi rigima da kai akan na'ibanci, kar a yi rigima da kai akan halifanci. Ka kamo naka, ga hanyoyi nan da faɗi. Alaga wata mala, ai abin to gidadanci ne yanzu mutum ya zo a ta rigima da shi akan mukamin addini. Duk duniya, duk jama'a duniyan nan yanzu kai ka kasa kiran wani, ka kasa koya kowa, sai ka zo kana rigima inda aka dasa, ina naka? Ai wani ya zo zai yi muƙabala da Shehu Islam, kamar da Shehu Larabashi ke faɗa, wai ya zo da littafai, sai ya ce waɗannan littafan nawa? Ya ce nawa nawa ne wannan, ba nawa ne. Ce to aje ina naka littafin? Wannan rijiyar wani ce haka, ina taka? Kai ina taka rijiyar da kaka? Abinda muke gayawa matasa kenan, duk inda kake ka zama wakilin Shehu Ma Tijani. Ko ba haka muke gaya masa ba? Haka muke gaya matasa. Don Allah duk inda kake ka zama wakilin Shehu Malam Atiku. Don Allah duk inda kake ka zama wakilin Shehu Mai Hula. Ka zama wakilin Shehu Ma Sani Kafanga. Ba wai kana rigima an ƙwace mun ka ba, wani abu da aka ƙwace mana mu. Yaro da a ƙwace rigar yaro gara keke tata. Babu gane karin magana ba, da a ƙwace rigar yaro gara a keke ta je da guntuwa gida. Mu nan jikokin zaki ne ko ƴaƴansa ma na ruhi. Mu ƴaƴan siyo ma tiya ne na ruhi. A inda muke wai tare mu? Wallahi baka isa ba. Ka ja daga mu ja daga, kuma Allah ya mana albarka ya dinga ɗebe taka. An ba da menene an ba da hane naza'atul baraka walam yarawna tiyatan bilaraka. Haka muke so. Ba mu taɓa kaiwa wani ɗaya daga cikin jagororin mu sadatu ƙarar an zalunce mu ba, ba mu taɓa yi ba. Saboda wallahi ba gudu ba ja da baya, a daga aka je mu kuma mun san dagar. Da su ɗan sadatu ma wallahi ba san me muke ba a baya, sai yanzu ba suke ganin aikin ma. Ko jiya sanda na je masaukin Shehu Tijjani Sise, kaka ga yadda matasa suke tashar hoton da aka ɗauka mana da Sayyidi Bashir, wallahi matasa ne Musa suka ce sai an yi hoton. Na ga wani ɗan zawiya yake cewa dama ka ce fa sai an haɗu duk yanda na ce wallahi sai an haɗu. Dama abin nan ikhlasin liwajhin Allah ke ta ɗariƙa Tijjaniya da ake so ake kai dan Allah. Wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. A inda muke, a inda kake, duk inda kake ka ba alhairi. Ba a kaba ka zo kana rigima ba. Kai me kake? Na fata fahimta. Yawa, ka zama jarumi. Yawa, ka reni jarumai, ka nuna wa matasa za su iya. Karatunmu nan gwagwashe na shekaran jiya kenan. Kar ka yadda ka raunanar da mabiyanka cewa ba su iya ba. Duk inda kake ka zama jarumi, tsayayye, kar ka gudu dan ƙalubale. Yawa, wato laysal fata man yaqulu Kana abi ko ina da fata man ya kula ha ana za yadda da masu wato kira da nan, yaro ina ka je kai izuna, yaro ina ka je ina aka san ka, wuya kaza wuya a daɗi kaza daɗi kaza. Mazzabu jildi jaharan akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubda fi janani. Ina ja wakafani da hibban la ubali man kalani lasu akasha kaidu ada'in wala jawra zamani. Shehu ne yake faɗa kalubalen da ya gaba da shi. Shi ko Shehu Tijani bin Usman me yace? Wa kulli ayasheki waliyan wa nasiran hafiyan mu'inan wal adu kasiru ramauni wa washaubi wa sabbu wa zandaqu bi tazwirin ilayka faqiru bi ghairi zunubin ghairi anni uhibbukum wa sarakum qafin wa mali ghairu wa kafayilukum qafawil litaha uhiquhu ala za min al a'da'i bana nakiru. Daga wata malam kakka gudu, ai zaka je mai kira ina da ya gudu gare faɗi, eh gudu sai kare sai doki, haka zaka je ina gaya maka. Haka ake so yan faiza matasa su watsake idan su a buɗe. Duk wata hanya ta isar da sako kalli ce wanda ba mu shiga mun isar da saƙon manzo Allah ciki ba. Sai dai kalli ce wanda zaka ce an yi ta ba mu shiga mun isar da saƙon manzo Allah ba. In ka ja da baya kana ganin riya ce malam tsaya kai ka gariya. Da sahabban manzo Allah suka zo tawafin nan na kudumi ba dukan ƙasa suka yi ba, suna dukan ƙasa ne a karmu. Kan ka zama rago, eh ka zama zaki, tunda kai dan zaki ne. Yawa to kaji yanda aka muna godiya ga Allah. Ya ce gode wa Allah ala ne amin abu sani momi fadar da suka kwaranyo wa ammat kuma suka game da halitta wa khassati kuma suka keɓance wasu salatan turaqina ila ma takassasa kenan. Yan uwa ga lokaci yana kallon mu ƙwarai da gaske, dole mu ci birki a nan, gobe sai mu dora abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa. Annizama annizama wato nizami nizami, lalle wajibi ne fa mu daɗa farkawa. Jagororinmu a tsare suka bar mu abinda ya kira zawiya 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 ta samu jagora mai ɗora matasa akan abin da yake sadadi, ya tura su gurin magabata su ji me ake faɗa. In ba haka ba yanzu zamanin yau tubula sara'ir ta zo, zamanin tubula sara'ir ne. In ka ɓoye matasa ka koya masa ƙarya, za su je wani gurin su ji manyan ka ka yi gabas sun yi yamma, ko sun yi gabas ka yi yamma, kaga sun tona maka asiri saboda ƙarya koya musu. Shi yasa wallahi tallahi ba ma shayin duk wanda ya alaka da mu je saurare duk inda za a yi wata lacca. Haka muke ba mutane matasa dama. An gane ko? To nizamin nan mu daɗa shiga cikin nizami, zawiya zawiya, halka halka. Akan wannan ne kullum ba ma ƙasa goya sai mun faɗi nizamin zawiyar mu. Har gidauniyar da muka buɗe mata da rajista da banki da account, in kana da abin da zaka ba da gudunmawa bayar. Ta nan ne nake godiya mala Awal ka tuna mun mutanen da suke zubo mana kuɗaɗe cikin account da kake yawan bugo mun, ko jiya ka bugo mun, mutanen da bamu san daga inda suke ba, na cikin Kano da waje, na cikin Najeriya daga waje, wasu bamu san su ba amma dai sun ji cewar da gaske ake, kuma wallahi da gaske muke. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Da gaske muke. Duk daga inda sai ka ji an ce hotel ɗin nan ma ƙyale shi ba a kai su zawiyar Tudun Wada. Ba sai dai ka ji kawai magana kama hotel, wallahi tallahi ba masauki zami na 'ya'yan Shehu Ibrahim Inyass da sauran khalifofi waɗanda suke zuwa daga Morocco daga ina zama, mu muka riƙe su. Khalifa Ishaq Rabi ya yi nasa kuma 'ya'yansa suna yi, amma kowa da nasa, kowa da nasa da sasa fikira ai, ko ka su kaɗai za ka bari su ta yi su su ɗaya bai ladan. Allah ya amsa. Ni duk abin da ake da buƙata da ɗiban yara kai su karatu da taimakawa marayu da taimakawa masu buƙatar taimako, mu shine hadafinmu. Kuma wanda suke wannan taimakon suke turawa daman can a cikin mutanen ai ɗariƙar arziki ce. Musulunci ai na arziki ne umuman an yi, saboda wanda ya turo baka sani ba ma kuma ma wannan ɗariƙar bane, kuma musulmi ne, daman karatun na kowa ne ai. Suna son taimakon, rasa inda za a yi ne, rasa inda za a yi wa zan ba a cikin irin waɗannan ko ƙungiyoyi ko rabiɗoɗi. To mu mun yi kuma wannan na gaya maka matasanmu na arewa in za su kafa irin wannan sai sun yi jan hali jan aiki, dan ba daga zaune ake kama zomo ba. Dan wahalar da kuka sha kafin ma a yi muku rijista bincike, kar a yi wa 'yan yaya ne kar su tara kuɗi ya zama ƙungiyar ai sun suke ko a ce ko swap ce ko a ce, Allah dai kiyaye mu. Da kyar hukuma ta yi wannan rijista, to amma kaga yanzu tana amfanarwa. Saboda haka muna baiwa matasa shawara in sun biyo irin wannan Matafiya lalle sai sun jajirce, sai an samu tsayayyu kuma masu amana. Mu dai, ni dai Allah ya haɗa ni da matasa 'yan amana. Allah ya muku albarka. Billahi allazi la ilaha illa hu, Allah ya ba mu matasa 'yan amana, 'yan amana, 'yan albarka. Allah ya ƙara muku albarka. Mu ne muku fatan alheri. Haka hanna nesa ɗin mun gode, ko da tun da zawiya ta zama halka a duniya yanzu. An gane? Yawa, kare ni matasa 'yan amana. Na ba ku wani labari, wani bawan Allah da nace mun kafa gidauniya, kaji kaji, sai ya ce to duk yanda za a yi kada ka bar ma'aji, ka zama kai ne ma'aji. Nace wallahi ba haka matasan mu suke ba. Ni na yadda da su 100%. Yawa, kuma ba za mu ga abin da zuciyarmu za ta kai ba, alfarmar sai na Rasulullahi. Saboda haka muna gode wa mutane da suke turo sakonnin tallafinsu ta kowace jiha, tun da ba mu san daga inda suke ba. Kuma ba wai iyaka maulidi ba, titir in ka ji ka iya yi. Domin muna da tsare-tsare a kwakwalwar nan tamu da yawa, dama ce ba ta zo ba. Yanzu kamar gidan saukar baƙi ɗin nan, kamar a ya zama na yaro izo karatun Alkur'ani da hadisi da zikiri da salatin Annabi, ya gan shi a wani gilas da gilas, sai ya ji cewa musuluncin nan fa da ƙarfinsa, musuluncin nan da ƙarfinsa. A to in ba haka ba, in ka je Makka da Madina yanzu, kai ka san garin manzon Allah ka je, ya fi garinku. Ba barinsa aka yi gidan yayi ba, gidan zana ba, gidan kara ne ka ce ai Annabi bai kula duniya ba. Da ka je ko a kallo kallo irin na da, ka kalli garin Makka, ka san ya fi garinku, ka san ya fi garinku, ya fi garinku.
Gaske.
Kuma kullum ta ɗauri ake ciyar da shi gaba. To haka ake so a dinga wa zawuyoyi ta ɗauri, a dinga wa makarantun addini ta ɗauri na ci gaba da daidai zamani. Ai mun sha karatu a ba cewa kai muƙaddami a inda kake ka yada addini da rigar inda ka dira, da rigar inda ka dira, a nan za ka yada addini. Na bari sunan gidauniyar ko? Malam, ka duba a sunan akawun ɗin gidauniyar yaɗa ilimin addinin Musulunci da soyayyar manzan Allah, a kan lambar account 000 4121725, Jaiz Bank. In ka sa, ka dinga taɓa shi wanda yake da haƙƙin jin alert sun shiga ko ba su shiga ba, shine Awwal Ali, akan lambar waya 070 63 69 78 89. Ku dinga confirming sun shiga ko ba su shiga ba, saboda transfer tana da wata matsala wani lokaci. Kaga kwanan can da wani bawan Allah ya turo daga Cote d'Ivoire ne ko daga Libya ne ko daga Mali ne, sai da suka yi kwana da kwanaki sannan suka sake koma masa, sannan ya dano. Yan uwa, mu gode wa Allah, muna godiya ga mataimaka da mataimaka. In ka mallaki abin da za ka iya zuwa ka ce me ma ake so a yi, mun ce ka zo. A Kano muke, a cikin garin hukumar Nasarawa, a unguwar Tudun Wada ta Bompai. In ka zo babban masallacin Juma'a da Tudun Wada, ka zo gurinmu, ka ce ni ba zan sa kuɗi a akawun ba, me kuke so a yi muku? Sai mu ce me nauyin aljihunka, ko ba haka ba? In ka ce ni ba zan sa a cikin akawun ba, ni so nake ku nuna me kuke so, mu ce muna da yara ga sunan dubunnai yan makaranta ne, muna da buƙatar kaza da kaza, ice to ba zan sa akawun ba, ni zan muku kaza. So ka yi a matsayinka na musulmi, in an yi taksisi a matsayinka na ɗan ɗariƙa Tijaniya, in an yi taksisi ala taksis a matsayinka na ɗan faiba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. In kana neman ƙarin bayani, ga lamba waya ta nan 070 36 23 27 21. Ga maulidin manzo Allah nan yana tafe, insha Allah za a shiga aiki ba dare ba rana. Wato ka'in da na'in kenan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.